Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Ɗan Acaɓa kashi na 14. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Inna ta dubi fuskar Bashir da kyau, sai ta tuno da mahaifinsa Adams. Shi ma rigimamme ne, ga shegiyar jaraba kamar tattabara, kullum yana liƙe da ita. Basiru, tashi ka tafi gidanka. Inna ta sake faɗa, ya turo baki ya ce, Allah Inna, Badiya ta rena ni, yanzu duk halin da nake ciki ita babu ruwanta. Aure ma zan ƙara da zarar na samu kuɗi. Shiru Inna ta yi tana ɗan nazari kafin ta ce, Basiru, riƙon mata biyu ba naka ba ne, ka yi haƙuri da matarka har da ƙuruciya. Bashir ya miƙe tare da cewa, yanzu dai sai da safe, tunda na ga yanzu kin bar tausayina, in aka kashe maki ɗa shi kenan. Inna ta girgiza kai tana mai yi wa ɗan nata fatan alkhairi. A kwance tarar da Badiya ta shagala cikin tunani don ko sallamar da ya yi bata amsa ba. Ko da yake ciki-ciki ya yi ta, ya rage kayan jikinsa kafin ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karatu. Da sauri Badiya ta tashi tana kallonsa, shi kuwa share ta da ya gama karatun kuwa ya yi baccinsa. Washe gari bayan ya dawo daga sallar asuba, Badiya ta gaishe sa kamar kullum. Ya share ta yana mai haihuwa kan bed. Bacci yake so ya koma, amma tunanin Shira ya zo ya tsaya masa a ƙahon zuciya. Ya rasa miye dalilin tunaninta da yake yawan yi. Ya lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya, yana jin wani abu daban dangane da Shira na ratsa ɓargonsa. Muryar Badiya ya ji tana cewa, ya Bashir, don Allah ka yi haƙuri kaji. Idansa a lumshe suke, ya kuwa ƙi buɗe su, zuciyarsa sai ƙara ƙawata masa surar Shira take. Badiya ta ƙure shi da ido tana kallonsa da kyau, ta yi ƙarfin halin zaunawa tana mai shafar sumar kansa. Bashir ya buɗe ido, murya da ɗan rawa ya ce, bar taɓa ni don Allah, ba na so. Ita kuwa ta yi saurin kai masa kiss a laɓɓa, ya ja numfashi bisanin ya ture ta. Ido ya ƙanƙance ya ce, baki ji ba ne? Gusa daga kusa na, zan kula da kaina. Idon ta ya ciko da hawaye ta ce, to miye amfanin auren in dai har da kanka za ka rinƙa biya ma kanka buƙata. Ya harare ta ya ce, ki jiƙa abin naki ki saka ƙanƙara ki sha, tunda haka kike so. Ya faɗa yana mai watsa mata wata muguwa harara tare da juya mata baya. Badiya ta fashe da kuka ta kwanta bayansa tana mai ɗora kafaɗarta ɗaya kan jikinsa. Hannunta kuma ƙirjinsa ta fara shafawa. Bashir ya sauke ajiyar zuciya. Yana buƙatar ta sosai, sai dai wulaƙancin da Badiya ta yi masa ya sa yake jin gwara ya daure ya mayar da kwaɗayinsa. A sannu Badiya ta ci nasara ta shawo kan Bashir, lamo ta yi a jikin Bashir tana mayar da numfashi. Ya kalli fuskarta sai ya ji ta ba shi tausayi. Ya shafi kumatunta da bayan hannunsa, ta ɗago ta dube sa da raunannen idanunta. Ya busa mata iskan bakin shi ya ce, raguwa sai rakin tsiya da iya shege. Ta turo baki gaba tana mai ƙara yin lamo a jikinsa sai bacci. Mariya ta ƙara maƙale idonta ɗaya tana mai sake leƙawa ta 'yar hudar windo. Bashir ta tsinkaya yana shafa Badiya, wasu hawaye suka zubo mata, tana jin kamar ta ganta ciki ko kuma a ce ita ce Badiyar. Da sauri ta bar gun ganin Bashir zai sauka daga bed. Ɗakinta ta wuce tana zubar da hawaye. Bashir kuwa wanka ya shirya ya tafi kasuwa bayan ya suturta Badiya. Juma ce ta taimaka ma Shira wajen kimtsa kanta kafin ta fito falo tana fara shan ti. Momi na gefenta cike da kulawa ta ce, Shira, ya jikin naki? Ta janye kofin ti daga bakinta ta ce, da sauƙi alhamdulillah. Juma ta shafi sumar kanta ta ce, ya kamata kam na yi maki kitso ko da guda biyu ne saboda wanka da magani. Shira ta ce, a'a ban so, ina daɗi? Ya yi tafiya tun jiya, nake neman wayarsa amma ban samu ba, cewar Momi tana kallon Juma wacce ta ɗan duburburci. Ina son ganin shi Momi, ya zan yi? Haƙuri zaki Shira, ya maganar sukul ɗin, sai yaushe zaki koma? Ta yamutsa fuska ta ce, zuwa ƙarfe 5 zan je, akwai document ɗin da nake so. Momi ta murmusa ta ce, ok, to Allah ya kai mu. Bari ni na fita, an kira ni tun ɗazu, babur ɗin ya iso. Shira ta dubi Momi ta ce, wani babur kuma? Wani zan baiwa shi. Jiya ma ya zo amma kina cikin halin ciwo shi yasa baki gan shi ba.
Da sauri Juma ta ce, "Hajiya, kina nufin jiya ɗan saurayin nan ya zo nan gidan?" Momi ta ce, "Eh, shine nake gaya miki. Har ya ɗauki Shira za mu kai ta asibiti, sai kuma ta farka jikinta ya dawo normal." Zuciyar Juma ta buga, a yanzu kam ta da gasgatawa Bashir shine da yaron suka taɓa haɗuwa a ƙauyen Luka. Tabbas biri ya yi kama da mutum sosai, ta yi mamakin yadda Shira ta samu lafiya farar ɗaya. Da wani abin ne Juma? Momi ta tambaya. Da sauri Juma ta girgiza kai, can kuma ta ce, "Hajiya, da za ki ɗauki shawara da na gabatar miki da ita." Momi ta ce, "Ta me fa?" Juma ta kalli Shira kafin ta ce, "Ina ganin mai zai hana ki ɗauke shi aiki ko flowers ya dinga baiwa ruwa." Momi ta girgiza kai ta ce, "A'a, hakan ba zai yiwu ba, zan ɗauke sa sai dai ya ringa kai Shira makaranta." Da sauri Shira ta ɗago ta ce, "Mami, wace Shira?" Mami ta shafi kumatunta ta ce, "Ki yi haƙuri baby ta, dole ce ta sa haka. Kin ga dadinki ya bayar da motarki, sannan duk wasu akawun ɗinsa ya rufe su, ya ce ba za mu sake amfani da kuɗinsa ba sai nan da wani lokaci." Shira ta ɓata rai ta ce, "Shi kenan kuma sai na rinƙa hawan babur? To ba ga motarki nan ba, sai ki rinƙa kai ni. Ba lokaci guda za mu na fita da ke ba Shira, haƙuri za ki kawai." Momi na gama faɗa ta yi tafiyarta, ita kuma Juma ji ta yi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar murna. Ana gama sallar la'asar Bashir ya zo gidan Momi, a falo ya zauna yana jiranta kamar yadda ta ce ya jira ta. Juma ta kawo masa abubuwan motsa baki, ya kuwa baje yana ci hankali kwance, duk da idonsa sun ƙagu su yi tozali da kyakkyawar surarta. Ƙarar takalmin da ya ji ya saka shi saurin ɗagowa. Shira ce sanye take da doguwar riga fara mai ratsin ja, kanta babu ɗan kwali, ta baje sumarta ta zubo a gadon bayanta. Jajayen takalmi ne masu tsini a ƙafafunta da wata igiya da ta laulaya a ƙwabrinta. Bashir ya ƙware jin tarin mutum ya saka Shira tsayawa cak tana ƙare masa kallo. Baƙar fuskarsa kawai ta kalla ya sa ta ja tsaki tana ida sakkowa ta shiga ɗakin Momi. Bashir kuwa ruwa ya yi ta kwankwaɗa har tarin ya lafa. A dole ya bar ciye-ciyen yana zare ido yayin da zuciyarsa ke bugawa. Momi ke gaba, ita kuma tana take mata baya suka ƙaraso falon. Momi ta yi zaune, Bashir ya zame ƙasa ya ce, "Ina wuni Hajiya?" "Lafiya lau. Ya nema sunanka?" Bashir ya ba ta amsa, ta ɗago ta dube shi suka yi ido huɗu. Ta harare sa tare da zumburo baki, shi kuwa ya sakar mata murmushi. Momi ta ce, "Yauwa mai sunan sarki." Sai kuma ta tuna yayanta Adams, ta ɗan saki murmushi ta ce, "Ga babur ɗinka can an kawo. Amma in babu damuwa ina so na ɗauke ka aiki, ɗiyata za ka ringa kaiwa makaranta kana maido da ita. Sai ka duba ka ga nawa zan rinƙa biyan ka duk wata." Bashir ya sinna kai ya ce, "Duk yadda kika ce Hajiya haka za a yi. Aiki matsayin uwa na ɗauke ki, ba sai kin yi shawara ba, umarni kawai za ki ba. Na gode sosai Shira, ba sa lambarki kenan sai ki rinƙa kiransa in kin tashi." Momi ta faɗa murmushi kan fuskarta. Shira ta fara gaya masa lambarta yana rubutawa. Bayan ya loda sai ya kira ta. Ta turo baki tana cewa, "Lambar ka ce wannan?" Ya gyaɗa mata kai ta yi saving da Shibar. Inda babur ɗin yake suka nufa, Bashir ya yi bismillah sannan ya hau ya fara zagayen gidan. Momi da Shira na kallonsa, can ya zo ya tsaya gabansu. "To hau ya kai ki ko?" Cewar Momi. Shira ta kalli kayan jikin Bashir kafin ta dubi Momi ta ce, "Gaskiya ne kunya nake ji, dubi fa yadda kayansa suka yi tamoji." Sannu sannu take magana, hakan ya sa Bashir san bai ji abin da ta ce ba. A haka dai Momi ta lallaɓa ta suka nufi ƙofar gida inda Bashir tuni ya fita yana jiranta. Rasa yadda za ta hau ta yi, ta dafa kafaɗarsa sannan ta ɗaga ƙafa da ƙyar ta hau tana zumburo baki. Ta gilashin babur ɗin ya ƙare mata kallo, sai ya ga ashe irin idonsa gare ta na mage. Ta harare sa don sare ta ga yana satar kallonta. Yadda yake tafiya da ita a silo ya sa ta yi masa tsawa ta ce, "Kai dalla kai sauri, ka wani tsaya tafiya a silo." Tsawarta san ba mai kwaramniya ba ce, shi dariya ma ta basa. Da uban gudu ya murza babur ɗin tamkar za su tashi sama. Da mugun tsoro Shira ta sarƙaye cikinsa tana mai kwantawa kan gadon bayansa. Bashir ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya kafin bugun zuciyarsa da numfashinsa tsaya cak na wani 'yan saka. Ya rage gudun a hankali kafin ya samu gefen titi gindin wata bishiya ya tsaya.
Jin sun tsaya ya saka Shira sauƙi ajiyar zuciya tare da ƙoƙarin janye hannuwanta. Idan Bashir wani yaji-yaji yake ji cikinsu, ga wani abu da kuma ke masa yawo a duk illahirin jikinsa. Ya kwanta jikin mashin ɗin kafin ya tayar da shi ya kai ta makarantarsu kamar yadda ta shaida masa. Shira ta dafa kafaɗarsa ta sauka kafin ta yi tsaye gabansa, ido cikin ido suke kallon juna. "Ko za ka iya jira na har na fito?" ta tambaye sa. Da ƙyar ya ɗaga baki ya ce, "In ba za ki jima ba." Ta gyaɗa kai kafin ta shige. Shi kuwa Bashir tasbihi ya fara, nan ya fara jin nutsuwarsa na dawowa jikinsa. An ɗauki sama da minti 30 sannan Shira ta fito, hannunta riƙe da wasu document. Barci ta tarar da shi yana yi. Ta bubbuga kumatunsa cikin siririyar muryarta ta ce, "Shubar." Ya buɗe idonsa suka sauke cikin nata. Ta turo baki ta ce, "Ni bari kallona da wannan idanun kamar na 'ya tsana." Bai janye idonsa ba kanta har sai da ta ƙara ɗan buga kumatunsa ta ce, "Shubar, wai bacci ne kake yi komi?" Ya burkice idonsa don ya ga alamunta akwai tsoro. Jikin Shira ya ɗauki rawa, ta zabura za ta gudu, ya riƙo ta ya ce, "Matsoraciya." Ta fusge hannunta tana nuna sa da yatsa ta ce, "Ka iya bakin kamala. Ka san da wa kake magana? Ta da babur ɗin mu ce." Kallonta ya ‘yar mitsitsiya da ita a gabansa, amma shi ne take nuna sa. "Ni kike nuna ma yatsa?" Ta murguɗa baki ta yi fari da ido. Bashir ya haɗiye yawu kafin ya hau babur ɗin ya tada. Shira ta hau babur ɗin a baibai ta ƙi zaunawa da kyau. "Ki hau ki zauna don Allah, kar wani abu ya same ki," ya faɗa yana mai waigowa. Ta maƙe kafaɗa tana mai zira hannunta ta riƙe cikinsa, ɗaya hannun ta riƙe ƙarfen mashin. Duk yadda ya so ta zauna normal ƙiyawa ta yi, a dole ya tuƙa babur ɗin ya kawo ta gida. Tamkar wata baƙuwa haka Farida ta baza ido tana kallon garin Dubai. Sanyin iskar gari kawai da yake buga ta ya saka ta jin ɗan sassauci dangane da abin da Dadi ya yi mata. "Fito mun kawo," cewar Dadi yana mai riƙo hannunta. Ta sauka da ƙyar take tafiya, har yanzu gun ciwo yake yi mata. Wani ƙaton gida ne suka shige mai yalwar flowers. Ita dai a baya take bin Dadi tamkar wata 'yar shi. Suna shiga ta zube a falo, ya dube ta ya ce, "Tashi ki shiga wanka kafin a kawo miki abinci." Ta turo baki ta ƙi tashi. Dadi ya sungume ta ya nufi ƙofar toilet da ita. Bahon wanka ya cika da ruwa masu ɗumi ya yi mata wanka kafin shi ma ya shige ciki. Bisa jikin Farida ya haye yana mai sumbatar bakinta. Farida ta fara ƙoƙarin ture sa, da sauri ya murgina tare da ɗaukar ta kacokan ya ɗora ta kan jikin shi, ta saki ƙara. Wata iriyar muguwar kewarta yake ji, ido ya ƙanƙance yana kallonta, bai kai ga magana ba Farida ta fara sarrafa shi. Bayan komai ya lafa, wani wankan ya yi musu, ya naɗo ta da tawul ya fito. Kan bed ya shimfiɗe ta kafin ya buɗe durowa ya nemo mata wata riga mara nauyi, ko fan bai sa mata ba. Wata baturiya ta shigo bayan ta nemi izini. Keken ta turo har gabansu mai ɗauke da abinci kala-kala. Farida ta yi saurin gyara zama ta fara cin abincin saboda wata iriyar yunwa da take ji. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta ɗago ta dubi Dadi, ashe tun ɗazu ita yake kallo. Ta turo baki a zuci ta ce, "Ko lafiya yake kallo na?" Dadi ya ba ta amsa da, "Kawai ina tunanin me yake tattare da ke har da kika juya min ƙudurina. Sosai nake jin ki cikin zuciyata." Ta waro ido baki na rawa ta tambaye shi, "Ya aka yi ka san abin da ke cikin zuciyata?" Bai ba ta amsa ba, ya jawo abinci ya fara ci a hankali kwance. Farida ta kwanta sai bacci, shi kuwa Dadi yana gamawa ya shiga cikin gari. "Demon sun yi na'am da kyautar da ka kawo musu ta jinin budurci. Saura na ‘yarka nan da shekara 2, in lokacin cire sai yayi za mu sanar da kai ranar." Wani ƙaton Balarabe ya faɗa bayan ya zube jinin da Dadi ya kawo masa a cikin wata randa ta laka, sai hayaƙi ke tashi tamkar ana turaren wuta. Dadi ya sunkuya ya yi sujjada ga wannan mutanen kafin ya ɗago ya ce, "Godiya nake ya shugabana, sai dai ina neman alfarma please a bar Shira ta ci gaba da cin dukiyata. Kar ta shiga wani hali." "Ha ha ha, ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta taka dokar da aka shimfiɗa mata, ta dalilinta mun rasa ruhika da yawa. Don haka ba wannan magana. Dole ta kasance cikin ƙuncin rayuwa da ba za ta ƙara cin duk wata dukiya taka ba sai ranar da ka kawo min zanen jinin budurcinta," cewar malum wato wannan Balaraba.
Zuciyar Dadi cike da ƙunci ya kuma neman wata alfarmar. Ya shugabana, magana kira fa. Ina nufin zan iya kiranta na ji labarinta. Malam ya yi gaba sannan ya ce, Algabit, na ga alamu kana buƙatar ragin ƙarfin iko, shi yasa har kake son ɓata min rai. Da sauri Dadi ya shiga ba su haƙuri kafin ya fito. Direct gidan da ya ajiye Farida ya nufa, har yanzu bacci take. System ɗinsa ya buɗe ya fara aiki. Lokaci zuwa lokaci yana satar kallon Farida. Ta yi miƙa ta tashi zaune tsakiyar gado. Yunwa take ji kamar wacce bata ci komai ba kafin ta kwanta. Ki tashi ki yi wanka, ina so mu fara fita gari tun yau. Cewar Dadi yana mai rufe system ya nufe ta. Farida ta ɗan ture shi, shi kuma da sauri ya lakace hancinta. Yunwa nake ji, bari na ci abinci, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Shiru Dadi ya yana kallonta, nan ya ga ɗan jinjirin macijin cikin nata. Ya ja doguwar ajiyar zuciya kafin ya bata waje ta sauka. Abinci ta fara ci kafin ta shiga ta yi wanka. Dadi ya bi bayanta, ta yi saurin ɓoye jikinta tana mai jin haushinsa. Bai kula ta ba har ya yi wanka ya fita, ko da ta fito ta tarar da shi yana shafa mai. Ita ma ta fara shiryawa, da kansa ya fitar mata da kayan da za ta saka. Riga da wando ne sun matse ta sosai, sai wasu takalmi masu tsini. Kiss ya mata a goshi ya ce, kin yi kyau princess, ta saki murmushi. Direba ya kira ya fara zagayen gari da su kafin a ƙarshe su tafi wajen wani shaƙatawa. Ruwa ne a gun masu yawa sosai, duk tsiyarka ba ka iya hango ƙarshensu. Wani sanyayyen iska ne ke kaɗawa mai ratsa gangar jiki. Farida ta yi saurin shigewa jikin Dadi tana fitar da numfashi mai sanyi. Ya shafi bayanta kafin ya yi ƙasa da kanshi ya ɗora haɓarsa bisa kanta. Wajen ya yi miki, ya faɗa kamar cikin muryar raɗa. Ta gyaɗa kai ta ce, irin wannan wajen na daɗe ina mafarkin zuwansa. Amma tare da masoyina. Da sauri ya juyo ta suna fesin juna ya ce, ni ba masoyinki ba ne? Kenan ba ki sona? Farida ta yi masa ƙuri da ido tana kallonsa kafin ta ce, kai kana sona? Ya jinjina kai ya ce, sosai ma. Ko na nuna miki? Ta gyaɗa kai ta ce, eh. Ya yi saurin kai bakinsa kan nata, yadda yake mata sumba ya sha bamban da duk sauran lokacin da suka kasance tare. Wani irin dutse Dadi ke ji a tsakiyar zuciyarsa, bai san ko me yasa son Farida ya yi wa zuciyarsa diran mikiya ba tare da ya shirya ba. Ya janye bakinsa yana mai kallonta cikin ido. Ta shige jikinsa tana jin wani irin yanayi. Mu je gida, sanyi nake ji, ta furta a hankali. Ya yi murmushi ya ce, baby, babu wani fa sanyi, kawai don kin saba da zafin Nijar ne. Ok, bari mu shiga rumfa ki sha Lipton mai zafi. Dadi ya faɗa tare da nufar wata ƙatuwar rumfa ta roba da aka yi a can nesa da ruwa. Nan ma akwai sanyi sai dai ba sosai ba. Lipton suka sha mai shegen daɗi kafin Dadi ya ja ta zuwa wani ɗaki kuma da ke cikin rumfar. Babu komai ciki sai wata 'yar ƙaramar katifa mai kamata ta leda. Rob ɗin jikinta ya kai hannu zai cire, da sauri ta girgiza mata kai. Ba zan yi miki komai ba, kawai ina son mu ɗan huta ne. Babu yadda ta iya, haka tana ji tana gani ya cire musu kayan jikinsu. Ganin kamar tana jin sanyi ya sa shi yin siddabarinsa, ai kuwa ɗakin ya ɗau zafi. Ta fitar da huci tana shafar farin gemunsa. Shi kuwa Bashir a daddafe ya isa gida, har tsakiyar lungunsu ya shiga da mashin ɗin. Cike da murna Badiya ta nufe sa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa cikin sakin fuska, kin ga sabon babur ko? Yau sai na zaga gari da ke, kin ga wurare da dama. Ya faɗa yana yi mata wani kallo haɗi da haɗiyar yawu. Badiya ta ce, bari na yi wanka to, daman akwai gidajen 'yan uwanmu da nake son zuwa tuntuni. Bashir ya sauka ya ce, bari mu yi wanka a tare. Ta zaro ido ta ce, gidan haya fa ne ba gidanmu ba. Bashir ya ɗan riƙe ta ya ce, ina son haka saboda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Babu ruwana da wani abu wai gidan haya. Ganin kam da gaske yake ya saka Badiya ɗaukar wata ƙatuwar roba ta kai ban ɗaki. Bokiti ta riƙa cikawa da ruwa sai da ta riƙa juye su har sai da robar ta cika. Bashir ya ɗauki bokitin ya cika sa sannan ya nufi toilet. Burosh ya fara yi tun kafin Badiya ta shigo, ita ma tana shigowa ta ɗauki makilin ta tatsa, ta shiga wanke baki. Ta jawo soson wanka ya yi saurin riƙe mata hannu, ta ɗago ta dube sa ya maraice fuska. Zuciyarta ta ɗan buga ta yi masa alama da ido cikin banɗaki faske, ya ɗage kafaɗu, to sai me?
Sai da ya nutsu sannan ya ƙyale ta. Wanka suka yi suka fito, Mariya na tsaye bakin lungunta tun kai ruwan wankan da Badiya ta yi na farko take tsaye tana kallon ikon Allah har lokacin da Bashir ya shiga ban ɗaki. Zuciyarta har wani tafasa take ganin yadda suka fito a tare. Ta haɗiye ƙodagon baƙin ciki kafin ta koma ɗakinta. Badiya kuwa ganin Mariya ba ƙaramar kunya ta ji ba, shi kuwa gogon ko a jikinsa. Shiryawa suka yi tsab suka fara ziyarar dangi, a ƙarshe suka yada zango gidan Inna. Sosai ta yi murna haɗi da dogayen addu'o'i na fatan alkhairi da nasara. Tun bisa hanyarsu ta komawa gida, jarautar mashin ɗinsa ke yi masa alama ana kiransa a waya. Amma bai ko diba ba sai da ya je gida, Shira ce ke kiransa. Lokacin sallah ya shi ya sa kawai ya saka wayar caji. Ya yi alwala ya wuce masjid, bai dawo ba sai da yi sallar isha'i. Nan za mu dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Ɗan Acaɓa, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Awwal Asani nake karanta muku, da wannan nake cewa mu haɗu a wani jikon.